Wani babban abin al'ajabi wanda muke gani a ƙasashen waje, wanda a halin yanzu mu ma ya shigo cikin ƙasashenmu. Wani matashin ɗan Nijar wanda yake aiki ba dare ba rana domin ganin ya tabbatar da cikar burin shi na samar da ƙaramin jirgi wanda za a iya amfani da shi a cikin ƙasa da ma wajen wasu abubuwa. Har ma da a dama da ƙasar Jamhuriyar Nijar wajen tafiyar da harkoki na ƙere-ƙeren zamani kamar yadda ƙasashe suke. Akwai wani bidiyo wanda ya ja hankalin mutane wanda na ce zan kawo shi wannan tasha ta Zandar TV Cat mu kalla tare, sannan mai ƙarin bayani akan abin da muka fahimta game da wannan bidiyon na wannan matashi. Ba shakka na yi matuƙar alfahari da cin karo da bidiyon matashin yaron nan wanda yake aiki ba dare ba rana domin ganin ya cika burin shi da ma kai Nijar matakin da za a ringa lissafa ta a cikin ƙasashen da suke samar da kayayyaki makamantan wannan na ƙere-ƙeren zamani. Kafin mu shiga bidiyon ko kallon bidiyon, muna tunatar da mai kallo da saurare, idan wannan shine zuwa na farko, kada a mance da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye masu inganci da ma abubuwan da suke wakana a cikin ƙasarmu wanda za su nishaɗantar da ku su gamsar da ku. Mu kalli bidiyon. Wato nan da kuke gani biro ne ko ma'aikata ta matashin yaron inda yake aiki da kwalaye ba don kome ba domin ganin ya yi cikar burin shi wajen samar da wannan jirgi ko ƙaramin jirgi wanda ake ce ma drone. Ba shakka akwai ƙaramcin kayayyakin aiki, amma kasantuwar matashi ne kuma yana da burin ganin cewa ya kai babban mataki na burin shi na samar da kayayyaki, musamman ma irin jirage wanda ƙasashen duniya suke tutiya da shi. Kamar yadda masu iya magana suka ce, mai rarrahe maso tashi ne. Wannan abu idan muka waiwaya shekara 5 ko 6 a ƙasashen Turawa muke ganin shi, kuma cikin ikon Allah zamani ya canza. Nan da kuke gani matashi ne wanda bai yarda a bayyana huska ko sunan shi ba yake aikin shi tuƙuru kamar yadda kuke gani na haɗa shi wannan drone ko kuma ƙaramin jirgi, bayan da ya zanen shi a takarda, daga bisani kuma ya shirya, wato ya dukufa wajen aikin samar da shi. Nan dai ya fara haɗa kayayyaki da dama wanda aiki yana tafiya yadda ya kamata daidai wa daida, wato kamar yadda kuke gani jirgi ya fara samuwa ko kuma kayayyaki daga wasu daga cikin sassan jirgin sun fara motsi. Wanda daga bisani ɗaya bayan ɗaya za a mallaka kayayyakin, daga bisani kuma a samu. Wasu makusantan yaron sun bayyana cewa duk da ma ba su bayyana da baki ba, matashin ya buƙaci a ɓoye sunan shi da fuskar shi har sai lokacin da zai kammala aikin. Daga bisani kuma zai bayyana ma duniya kan shi da kuma irin jan ƙoƙarin da ya da irin ƙalubalen da ya fuskanta lokacin da yake fafata wannan aiki. Yana da gaskiya kuma zaɓin da ya ɗauka zaɓi ne wanda za a iya cewa hanya ce mafi ɓullewa. Lokacin da ya kammala aikin, kamar yadda kuka gani, zai gabatar da aikin, daga bisani kuma a gabatar da shi ga hukumomi domin a ga wani irin ƙarin ilimi za a yi mishi domin a haɓaka wannan tunani da basira ta matashin yaro. Wannan abu babban abin farin ciki ne. Lokaci bayan lokaci muna ganin ci gaba sosai a cikin ƙasarmu ta fannin matasa masu basira ƙwarai da gaske wajen samar da wasu abubuwan wanda ba mu taɓa tunanin nan da ɗan wannan lokaci, wato a cikin wannan zamani ko wannan ƙarnin na shekarar 2025, za mu ga ƙasarmu ko matasanmu sun dukufa wajen wannan aikin. Sai dai bisa canji na zamani da yanayi da kuma irin fasiha basira da mahalicci Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin kawunan 'yan Nijar. Yanzu ne suka fara bayyana ma duniya irin yanayin zubin tunani da kuma irin basirar da Allah Maɗaukaki ya yi a cikin ƙwaƙwalansu. Kuma a shirye suke su ba da kowace irin gudunmawa domin ganin ƙasarmu ta kai matakin da ya kamata. Mu ma a ringa damawa da mu a zamanin, wato a zamani na ƙirƙire-ƙirƙire ko ƙere-ƙere da yanayi na fasaha wanda ƙasashe suke tutiya da shi a kowane yanayi. Yana da kyau a wato masu iya magana sun ce ko da kuwa kana so ka ɗauki yaro, amma idan ya miƙo hannun shi ba shakka ya fi daɗin ɗauka. Wannan yake sanya matasa wanda suke da wata ɓoyayyar baiwa ya kasance sun bayyana irin baiwarsu, daga bisani kuma kafin nan sai gwamnati ta ga wata irin hanya za ta iya bi domin ta taimaka musu. Wannan ya sanya har kullum muke ƙara kira ga al'ummarmu na ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kowane ɗan adam Allah ya cusa mishi wani ilimi da wata hikima ta daban wanda ba kasafai ake samu a wajen wani ba. A matsayinka na ɗan adam yana da kyau ka dukkufa wajen tunani domin ka gano cewa wata irin baiwa Allah ya baka, ka yi amfani da ita wajen kai kanka matsayin da za ka amfani kanka, ka amfani al'umma, har ma ƙasa ta yi alfahari da kai a ɓangarenka. Ba dole ba ne ya kasance kai abin da kaga wane ya yi ka ce kai ma shi za ka yi ba. Kai ma a matsayinka na ɗan adam kana da irin tunaninka da kuma irin baiwar da Allah ya yi maka. To abu mafi dacewa shine ka yi dogon tunani da nazari akan me kake ga za ka iya. Domin aka ce abincin wani gubar wani, kuma abin da wani ya yi wani ya san ko da magani ba zai iya yi ba.
Wannan shine dalilin da ya sanya muke gabatar da irin wannan shirye-shiryen a wannan tashar tamu lokaci bayan lokaci, domin zaburarwa da faɗakarwa da ma farkar da matasanmu wanda suke da wata ɓoyayyiyar baiwa suke tsoron amfani da ita ko kuma gabatar da kansu wa duniya. Yanzu zamani ya canza kuma ƙasarmu Nijar ce sabuwa, saboda haka a daina tsoro ko shakka wajen bayyana kai. Shi kuma matashi nan dai mai ƙere-ƙere muna yi mishi fatan alkhairi. Allah ya ƙara ilimi da basira masu tarin albarka wanda ƙasa za ta yi alfahari da shi a nan da wani lokaci. Shawarar maka gwamnati, yana da kyau a tattara irin matasan nan a ga wata hanya za a iya bi domin a ƙara haɓaka yanayin basirar su wadda za ta kai ga babban mataki kamar yadda ƙasashen duniya suke cin moriyar 'yan ƙasarsu a fannin fasaha da ƙere-ƙere a wannan lokaci. Sandar TV Bentcat.